Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Aisha da kanan labarai.
To Baba, shugaban masu rinjaye a Majalisar Dattawan Amurka kuma jami'an Isra'ila mafi girman mukami a Amurka ya buƙaci a sake gudanar da zaɓe a Isra'ila. To sai dai kuma fadar White House bata sa baki cikin lamarin ba. Yanzu shekaru 13 kenan da fara yaƙi a Siriya, kuma ya zuwa yanzu babu alamun kawo ƙarshen yaƙin. Sannan Rasha ta musa zargin yada manufarta a Afirka bayan sake fasalin ƙungiyar mayakanta na Wagner.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa matasan Arewa da wata ƙungiyar rajin kare demokuraɗiyya ta Six Lakh sun kwatanta dakatar da Sanata Abdul Ningi a Majalisar Dattawa da daƙile 'yancin faɗan albarkacin baki.
Muna son shi shugaban majalisa, shine Senator Godswill Akpabio, su yi gaggawan janye wannan suspension da suka mishi, su dawo da shi cikin gaggawa.
Al'umman yankin Shiroro na jihar Nejan Najeriya sun ce har yanzu 'yan ƙungiyar Boko Haram na nan na cin karensu ba babbaka a yankin.
Sun koma suna sa bama-bamai a hanya, sun kona motocin al'umma. Akwai kantoci da kayayyakin abinci za a shiga wurin nan da ƙananan motoci, fulawa da sauransu da kayayyakin masarufi, duka sun kona su.
Kamar kowace safiyar Juma'a, yau ma muna tafi da shirin Manuniya na Isa Lawal Ikara, wanda shirin a yau zai mai da hankali ne akan majalisar, wato rikici da ake samu a majalisar dattijai kan zargin cushin kuɗi na kasafin kuɗin ƙasar da kuma matsalar tsaro da tsadar rayuwa. Wannan ne abubuwa da shirin zai mai da hankali a kansu. Muna kuma ɗauke da darasi na watan Ramadana, amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labarin duniya kamar yadda muka same su dalla-dalla. Shugaban masu rinjaye a Majalisar Dattijan Amurka Chuck Schumer, kuma jami'in Isra'ila mafi girman mukami a Amurka, a jiya Alhamis ya yi kira da Isra'ila ta gudanar da sabbin zaɓuka, yana mai cewa yana da yaƙinin cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi ɓatan hanya bisa yadda Isra'ila take lugudan wuta a Gaza. Schumer, mai daɗaɗɗen dangantaka da al'ummar Yahudu, ya ce Netanyahu na cikin haɗarin mai da ƙasarsa saniyar ware a al'amuran duniya. Tun bayan da Hamas ta kashe mutum 1,200 a harin bazatar da ta kai Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, sannan ta yi garkuwa da mutane 240. Hare-haren gayyar Isra'ila sun kashe sama da Falasɗinawa 31,000 a Gaza, bisa bayanan ma'aikatar lafiyar da ke ƙarƙashin ikon Hamas. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya musa zargin da ake cewa yana yunkurin karya lagon ƙasashen yamma a nahiyar Afirka, yayin da wani sabon bincike ya nuna cewa sashen binciken sirrin sojin Kremlin na yunkurin karɓar ragamar ayyukan ƙungiyar, wato ƙungiyarsa na Wagner da aka tarwatsa a nahiyar. A wata hira da aka yada ta kafar talabijin a Rasha a ranar 13 ga wannan watan Maris, Putin ya yi watsi da zargin da ake yi cewa Moscow tana yunkurin shan gaban Faransa a matsayin babbar kawar ƙasashe kamar Mali, Niger da kuma Burkina Faso. Babu wanda muka kora, abin da ke shine wasu shugabannin ƙasashen Afirka sun kulle yarjejeniyoyi da masana tattalin arzikin Rasha da zimmar aiki tare da su, kuma ba su da sha'awar aiki a wasu wurare inda Faransa take da alaka. Ba mu muka tsara haka ba, su abokan hulɗar namu na Afirka ne suka so a yi hakan, Putin ya shaida. Gabanin cika shekaru 14 da fara yaƙin Siriya, masu sharhi sun ce har yanzu babu alamun samun mafita na dindindin a siyasance a ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita. Duk da cewa sannu a hankali gwamnati tana samun nasarar kwato yankunan da a baya suke ƙarƙashin ikon ƙungiyoyin tawaye, dakarun 'yan gani kashenin gwamnatin shugaban Siriya Bashar al-Assad da ƙawayenta na Rasha da Iran suna nan suna fafatawa, musamman ma a yankin arewa maso yammacin ƙasar, inda 'yan tawaye da ƙungiyoyin da ke samun goyon bayan Turkiyya suka ci gaba da iko da wasu yankuna. A yankin gabashin arewa, dakarun Kurdawa da Amurka take goyon da take samun goyon bayan Amurka suna iko da wani kaso mai yawa a yankin, daga cikinsu har da wasu da suka 'yanta daga ƙungiyar ta'addancin IS.
Wato tunanin samun mafita a siyasance mai ɗorewa a Siriya yayin da ake ci gaba da gwabza fada abu ne mai kamar wuya, a cewar John Sale, wani ɗan Siriya mai bincike a cibiyar Washington Institute for Near East Policy. To, ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma kafin nan, matasan Arewa da wata ƙungiyar kare 'yancin farar hula da demokuraɗiyya a Najeriya, CISLAC, sun nuna cewa dakatar da Sanata Abdul Ningi a majalisar dattawa daƙile 'yancin faɗin albarkacin baki ne. Amma Sanata Abdulaziz Yar'Adua, wanda yanzu shine shugaban ƙungiyar sanatocin Arewa, ya ce Ningi zai ci gaba da faɗin albarkacin bakinsa, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta aiko mana.
Ƙungiyar kare 'yancin fararen hula da demokradiyya CISLAC ta zayyana dakatar da Sanata Abdul Ahmed Ningi mai wakiltar Bauchi ta Tsakiya majalisar dattawa da matakin da ya yi karan tsaye ga tsarin mulki. Majalisar dattawa ta dakatar da Ningi na tsawon watanni 3 don zargin rufa-rufa ko cushe da ya ce an yi a kasafin kuɗin Najeriya na bana. A sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban CISLAC Auwal Musa Rafsanjani, ƙungiyar ta nuna fargabar dakatar da Abdul Ningi zai hana wasu 'yan majalisa bayyana ra'ayinsu ko fitar da bayanai don gano gaskiyar lamura. Mai sharhi kan lamuran yau da kullum Muhammad Shu'aibu Bakwai ya ce matakin majalisar dattawa abin mamaki ne yayin da sabuwar demokradiyyar Najeriya ke cika shekaru 25.
Mun san duk akwai wani lauje cikin naɗi, amma an kasa magana, an kasa cewa komi. Kuma maganganun da wannan bawan Allah ya faɗi, in ƙarya ce sai a hito a yi kariya kan abin da ya faɗi, a ƙaryata shi. Amma gaskiya ce ya faɗa, don haka gaskiya ta zama yau an cimma lokacin da in za ka faɗe ta sai ka cire takalminka domin ka ji daɗin rugawa da gudu.
Shi kuma kakakin majalisar matasan Arewa, Ambasada Abdul Dan Bature, ya buƙaci majalisar dattawan ta janye dakatarwar.
Muna son shi shugaban majalisa, shine Senator Godswill Akpabio, su yi gaggawan janye wannan suspension da suka mishi, su dawo da shi cikin gaggawa. Na biyu kuma, muna son wannan allegation din su mana bayani a kai, wannan kuɗi triliyan 3.7 nan, su fito su mana bayani a kai, shin haka ne ko ba haka ba? A matsayin su na shugaban majalisu, in kana shugabanci da ka ga abu mai kyau da mara kyau, amma is responsibility ɗinka ne ka fito kama magoya bayan ka bayani akan wannan abu, haka ne ko ba haka ba ne. Abin da muke jira mu gani kenan a gurin su.
Ita ma shugabar wata ƙungiyar gyara tarbiyyar matasa, Halima Baba Ahmed, ta tsokaci cewa.
Dole idan mutum ya kai wani shekaru ya fara sa al'umma da ƙasa a gabansa, shine babban abu. Kuma irin wannan hanyoyin ne kaɗai da a samu a rinka mana magungunan wasu abubuwa. Gaskiya ni ban ji daɗin wannan lamarin ba. Ina kiran su dan Allah dan Annabi su bar irin wannan abubuwan, saboda yana kawo mana tsaiko a musamman ci gaban ƙasar mu Najeriya da haɗin kanmu gaba ɗaya.
Ana wannan dambarwar sai ƙungiyar sanatocin Arewa ta naɗa Sanata Abdulaziz Yar Aduwa ya maye gurbin Abdul Ningi a shugabancin ƙungiyar, kuma yi wa Muryar Amurka bayani cewa zai riƙa tuntuɓar Ningi don ƙwarewarsa.
Ina ƙara godiya da kuma tabbatar da biyayya ga shi ɗan uwana kuma babban wana, Distinguished Senator Abdul Ningi. Ina masa godiya bisa ga ƙoƙarin da ya yi a lokacin da yake shugabanta wannan ƙungiya. Mun san ya yi iyakar yinsa kuma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, kuma ina mashi fatan alheri, kuma zan ci gaba da tattaunawa da shi da neman shawarar shi bisa ga ɗimbin ilimin da Allah ya bashi akan abubuwan da ya yi.
Tun bayanar kalaman Sanata Ningi na samun kasafin kuɗi kala biyu, mai bawa shugaba Tinubu shawara kan sadarwa Bayo Onanuga ya nuna takaicin cewa kalaman sun fice daga babban ɗan majalisa. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To madalla, a gaida Madina Dauda da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu ko ga Aisha da ci gaban labaran duniya.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken yana shirin kai ziyarar aiki ƙasar Philippines a mako mai zuwa, biyu bayan wata ziyarar kasuwanci da sakatariyar harkokin kasuwancin Amurka Gina Raimondo ta kai wannan yankin. Ziyarar na zuwa ne a daidai sa'ad da ake samun ta'azzarar tashin hankali tsakanin ƙasar Philippines da China a kan ikon wani yanki a gabashin tekun China. Sakatare Blinken zai kai ziyara Manila domin ya jaddada alkawarin da muka yi wa ƙawarmu.
Philippines da kuma inganta tsaro da kwanciyar hankali a yankin kudancin tekun China. Abinda mai magana da yawun ofishin harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya shaida kenan yayin wata ganawa da manema labarai a jiya Alhamis. A ƙarshe, mayaƙan Al-Shabab a Somalia sun kai farmaki wani otal ɗin da ke alfahari da ingantaccen tsaro a birnin Mogadishu a ranar Alhamis. Wani mazaunin garin ya shaida wa Muryar Amurka cewa an tada wani abun fashewa a harabar otal ɗin, wato otal ɗin SYL. Wani mai shaidan gani da ido ya ce bayan wani ɗan lokaci kuma sai aka buɗe wuta daga cikin otal ɗin. Ƙungiyar ta'addancin Al-Shabab sun ɗau alhakin kai harin, sannan mambobinta ne suke faɗa a cikin otal ɗin. Wasu jami'an tsaro da suka nemi a sakaye sunayensu sun kuma shaida cewa 'yan ta'addan sun shige hotel ɗin gabanin wannan harin.
A gaida Aisha da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Yanzu haka dai mayaƙan ƙungiyar Boko Haram na ci gaba da tafka ta asansu a yankin Shiroro ta jihar Neja a Najeriya. Bayanai daga yankin Alawa da Galadiman Kogo na nuna mayaƙan Boko Haram sun kona kimanin gidaje na jama'a 500 a cikin 'yan kwanakin nan da suka gabata, al'amarin da ya sa mazauna yankin ke ci gaba da tserewa. Malam Muhammadu Shakwaga, wani shugaban matasa ne a yankin Shiroro, ya yi wa wakilinmu Mustapha Nasiru Batsari ƙarin haske a wannan rahoto da aiko mana.
Basa wuri ne babban wuri wanda yana ɗauke da mutane akalla 5,000 a cikin garin Basa. Sun kona gidaje fiye da gida 200, sun kona su a cikin garin Basa. Sun kona gidaje Alawa, gidaje sun kai kusan gida 80 da ko huɗu ne suka kona a cikin Alawa. Mutanen Basa duka sun gugudo, wasu na nan suna zazzube a makarantu, ba su da inda ba za su kwana. Wasu an kona gidajensu, an kona shagunan su na kasuwa. Boko Haram suna nan, duk abubuwan da ake yi yanzu idan ka ɗauki abin da ya faru kwanakin nan kaɗan a Alawa, sun koma suna sa bama-bamai a hanya, sun kona motocin al'umma, akwai kantoci da kayayyakin abinci za a shiga wurin nan da ƙananan motoci, fulawa da sauransu da kayayyakin masarufi duka sun kona su.
To yanzu cikin wannan azumi yanzu ya ake rayuwa a wannan yanki haka?
Gaba ɗaya mutane suna nan a cikin gari, wa'inda suka gudo suke zazzaune, wanda suke musulmai ne sukan yi amfani da bara ne wurin abin gidaje suna samu. Wasu wanda suke da hali sukan sai garin rogo su jika su yi buɗe baki da shi kuma su yi sahur da shi.
To a baya dai hukumomi a jihar Niger sun sha bayyana damuwarsu akan yadda 'yan ƙungiyar ta Boko Haram suka kafa sansani a jihar Niger tare da nuna buƙatar ganin gwamnatin Najeriya ta ɗauki mataki.
A sunana Honorable Akilu Isa Kukuta, shugaban ƙaramar hukuma na Shiroro Local Government. A gaskiya a tun makobin da suka shuɗe, Shiroro gaskiya san can yankin na tana cikin wani itila'i wanda yake sai da mu nemi agajin daga Allah. Na sha ba da rahoto a bisa abubuwan da suke ta faru na a wannan yankin. Akwai Boko Haram, akwai mutane har shuka bama bame suke yi. A kan bisa shuka bama bame da suke yi, mun rashin mutane, gawawakin na sun kai mako 2 ma an kasa zuwa a ji a kwasa. Amma muna ba da rahoto don a kawo muna gandoki a kan lamarin ga, amma Allah bai riga sa mu kai ga nasara ba. Amma mun riga na rubuta rahoto na ba ma gwamnatin jihar Neja da kuma sauran al'umman jami'an tsaro so that a kawo muna wannan gandaki a cikin lamarin ga.
Dr. Yahuza Ahmad Getso masanin harkokin tsaro ne a Najeriya. Ya ce tabbas mayaƙan ƙungiyar ta Boko Haram sun fara ƙarfi a jihar Niger, a saboda haka lamarin sai dai addu'a.
Kuma wannan guri tsakanin dajin Allawa da yankin Birnin Gwari zuwa yankin abin da ya shafi Shiroro wani gurare ne wanda yake malale, wanda ya kamata a tashi tsaye, domin 'yan ta'adda suna amfani da waɗannan guraren wajen ƙara gina kansu da kuma ƙara ƙarfin da nan gaba idan ba a yi da gaske ba abin zai gagar kundila.
To gwamnatin Najeriya dai ta ce tana ƙoƙarin yaƙi da mayaƙan ƙungiyar ta Boko Haram a matakai daban-daban da ma sauran matsaloli na rashin tsaro da suka addabi ƙasar. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
To madalla, gaida Mustapha Nasiru Batsari da wannan rahoto.
Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da 31. A Jamhuriyar Nijar ko za a iya samun ne a wato a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Yanzu ko ga shirinmu na gaba.
Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa cikin wani sabon shirin Manuniyan da ke son ganin kowa ya samu yanci. Shiri na farko cikin watan azumin Ramadan, amma na 161 cikin jerin shashiren Manuniyan da ke son ganin an tunkuɗe wa talaka takaici. Mai yiwa yunkurin tunkuɗe takaicin kuma da ɗan masarjan tare Najeriya, Sanata Abdul Ahmad Ningi, yunkurin yi ne ya jawo ya dinga ɗaga karancewa a gaskiya ya gano shirin shirga kuɗin da ake so a yi cimuci. Sai dai kuma Sanata Muhammad Sani Musan jihar Naija ya ce rashin hujja akan zira zargin zumbuɗa kuɗaɗen kwashewa a kasafin kuɗin da shi Sanata Abdul Ningi bai da shi ne yasa aka dakatar da shi kada yi wa majalisar ɓatanci.
To a sani na dai mun yi passing budget ɗin trillion 28, kuma cikin trillion 28 capital ɗin ma da aka yi bai kai yadda ake ta yayyadawa ba. So a gaskiya zan yi kira ga 'yan uwana 'yan majalisa musanyan da za mu yi magana, saboda duk yadda muka jefa magana ma 'yan Najeriya haka za su ɗauka. Jiya na tafi gida ana cewa an bani kuɗi mai yawa, muna da kuɗi da yawa. Duk kaga wannan ya kamata duka mu haɗa kai ga baki ɗaya.
To wannan maganan ƙarya ce kenan cewa an ba da kuɗi har miliyan 500?
A to ai zakin tambayi wanda ya faɗa, don ni ban san da haka ba.
To aya zauren ya faɗa don kai daɗi.
Wani mai tunani ya yi tunani mana. Kuma wannan matakai da aka ɗauka ba an ɗauka ba ne wai dan ka fito daga nan sashen ko ka fito daga wannan jam'iyya. Mun duba ne akan za mu dawo mu martaban gidan nan da martabarta, kuma irin wannan na tabbata ba zai ƙara faruwa ba.
To akwai wata gyara kenan da za ku yi a matsayinku na sanatoci daga shiyar Arewa tunda abin ya shafi shugabanku?
Lalle za mu yi gyara sosai, za mu yi gyara. Ina kake da ruling party, kuna da rinjaye, sannan ku ɗauki rinjayen ku ku ba wanda a yan adawa mana. A za mu yi gyara.
Tuni ma dai kakakin wata majalisar matasan arewacin Najeriya, Ambasada Abdul Dan Bature, ya baje bayanin bayyana hujjojin matasan arewa kan tunkarar majalisar dattijan da ya ce arewa kawai ake so a ga an yi wa wulakanci.
In dai da a samu babba arewa kamar chairman na sanatocin arewa ya yi irin wannan allegation, ba ɗauka wani mataki ba, ba fito mu matasan arewa ko kuma mu 'yan Najeriya an mana bayani akan wannan allegation din ba, a ce an suspending din shi, wannan abu ne wanda muna gani kamar renin wayo ne.
A bisa bayanan da ka yi nan, me kuke so a yi?
Na farko, muna son su yi gaggawan janye wannan suspension da suka mishi. Na biyu kuma, muna son wannan allegation din su mana bayani a kai. Wannan kuɗi triliyan 3.7 nan, su fito su mana bayani a kai, shin haka ne ko ba haka ba? Na uku, shi karan kanshi ne shi Godswill Akpabio, akwai wasu allocation da aka yi a office din shi, ya kamata ya fito ya mana cikakken bayani. Ba za mu bari a cima manyan mu mutunci ba, kuma ba za mu bari mu arena manyan mu ba, gaskiya fi sabilillahi.
Idan ba ku samu yadda kuke so ba, akwai wani mataki da za ku ɗauka?
Akwai mataki da muke son mu ɗauka na lumana. Mun rubuta mashi ofis na shugaban majalisa ɗin Godswill Akpabio, mun rubuta mishi wasiƙa. In bai responding ba, da mu kira duka state coordinators namu da mambobin mu, da mu riƙe National Assembly na kwana 23, wanda ba za mu bar National Assembly ba har sai sun saurare mu.
Da alamu dai ita ma majalisar dokokin jihar Kaduna ta ɗauki ɗumin da har sai da shugaban majalisar ya sa aka kori ɗan majalisar da ya ce akwai kwanta-kwantar da ya kamata a kwanto don daina wani kawaici. Da majalisar da aka kora daga zaman zauren majalisar, Honorable Henry Mara, ya ce ba yadda za a yi a ce ana tafkata annati amma majalisar ta koma kawai tana ta zuba tumasanci.
Ba mu zo mu yi abin da wani yake so ba, ba mu zo mu faɗa abin da wani yake so ji ba, mun zo ne mu faɗa abin da ke faruwa a jiha da matakai da za a doka don a samu sauƙi. Yau a jihar Kaduna da Najeriya, ran talaka a ƙauye ya zama kamar bai da amfani. Shi yasa ni bayani da na so a ba mu dama mu yi da cewa faɗa nan da ake yi na kama yara na a tayi da su, ba magana wai a kai sojoji daji ba ne. Dajin nan yana da girma da yawa. Abin da ake buƙata, za a mora Technology. Kwanaki ba RFI ya ma duniya duka an siyo drone, saboda Allah saboda na drone ne. Idan muna da drone fa sai mun sa wani soja shiga daji na wahala bana. Kamar misali abin da ya faru a Kuriga, in ba reni waye ba, yara 200 da wani abu, sai a ce mana ba san da suke ba. Da Kano ma suka taka daga inda sun je har daji suka ce. So abin da mu muke so a faɗa shi, an kai mu a nuna mana ina ne drones da ya saya suke. In ba su nan ne, sai mu tambaye su ina ne kuɗaɗen suke. Mutane jihar Kaduna suna so su sani. Ba za a debi dukiyar mu da ya kamata ba mu abinci mu ci ba ba mu ba, wai za a saya mana security surveillance equipment, sai ba ana nan kullum ba mu iya barci, ba zai yi ba. So mu fa a ji a kawo mana abubuwan mu da aka ci an saya mu gani. Ba da ba laifi ba ne, ko ina ana bincike, in ba gamsu ba to ina tunani kamar yadda abubuwa da ba a so a jikin sha sa ba mu dama, mu ba za mu shiru ba.
Maganar matsalar tsaron kuma ta saɗa masa jan tare Najeriya, Sanata Muhammad Adamu Aliero ya gaya wa duniya cewa tura fa ta kai bango saboda al'umma na cikin hali matsananci.
Kullum da wuya a kwana biyu ba a kawo matsala ta tsaro a wani yanki ba, kuma abin nan kullum karuwa yake yi, ba wani magani. Ana kashe mutane, ana ta gayyara su, ana ƙone garuruwa, an hana ma mutane su shiga gonakin su yi noma, su yi aiki don a samu abincin da za a ci. To mu abin ya dame mu, shi yasa muka ce report ɗin nan gaba ɗaya shugabannin mu su je da su wajen shugaban kasa su bashi, lalle a aiwatar da waɗannan report din gaba.